Hello, Mr. Wazir. Sunana ASP Sadiq, wanda aka fi sani da gwarzon shekara. Malam Kabir Sani Sani. A wancan lokaci ka faɗa mana cewar tun da kuke da matarka ba ku taɓa samun matsala ba.
Haka ne, ka faɗa daidai yadda na faɗa, haka maimaita.
Kamar kuma kafin rasuwarta ta samu kimanin sati guda bata je ofis ba. Ko me yasa?
Wannan kuma ita zaka tambaya ba ni ba.
Ranka ya daɗe, alal misali a ce ina matsayin matarka kuma muna aiki a ofis ɗaya, sai aka sami kimanin kwana 3, 4 ko zuwa sati ma ban zo ofis. Ai ina ga kamar ya kamata ka san dalili.
Ko ba matata ba ce, in dai muna aiki da ita ofis ɗaya, dole in san dalilin da ya sa ba ta zo aiki ba. Malam Waziri, ya kamata ka fito ka gaya mana gaskiya domin duk bincike da muke a kanka daɗa ƙara shiga kake yi. Ashe matarka ta sayi kamfanin jaridar da kake aiki a ciki mu ba mu sani ba?
This is our family affair. It's none of your business.
To wani abu za ka ɓoye mana wanda ya wuce mu da muka shiga ɗakin baccinka muka tarar da gawar matarka, kuma bincike mun leƙa ko ina, mun bincika ko ina, kuma bincikenmu ya nuna mana cewar matarka Hajiya Aisha an kashe ta ne saboda ɗimbin dukiya da ta tara, wanda kuma kashe mutum a ƙasar nan tamu akan abin da ya tara ya zama kamar ruwan dare. Saboda haka ya zama dole ka amsa tambayoyin da muke tambayar ka akai.
Barista, ya za ka zauna kamar falwaya kana kallo ana taimun tambayoyi? Ka ba su amsa mana.
Wai da jira nake gama tambayoyin shi sai na ba shi amsa, saboda ba ma tambaya akan tambaya. Yin hakan yakan kawo rashin fahimta. Amma wannan tambayoyi da kake yi ba huruminka ba ne. Don haka ASP ina umartanka da ka gaggauta canja salon tambayoyinka.
Umarni? Ya za ka bani umarni? Bayan ofis ina ne nan, kuma ni ne in charge akan wannan kes ɗin. Kuma babu wanda ya isa ya bani umarni akan wannan kes ɗin sai mai gidana, kuma na tabbata kai ba shi ba ne. A barista, abin da nake so da kai, ka sa ido kawai ka kalli abin da ake, idan tambaya ta zo kanka sai ka amsa.
Mai gida Wazir, ka yi haƙuri, za mu riƙe ka a nan ofishinmu na 'yan sanda saboda ci gaba da bincike akan mutuwar matarka Hajiya Aisha.
Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Bari in je in samo mana takardar da za ta sa don dole su sake ka.
Ranka ya daɗe, barista ya rikici ya manta cewa yau Lahadi. Wa zai bashi takarda?
Da zai sun ba.
A lafiya, kuna neman wani? A ranka ya daɗe, sannun ku dai.
Malam mai gadi, kamar yadda ka fahimci cewa mu 'yan sanda ne, muna so za mu yi maka waɗansu 'yan tambayoyi ne dangane da abin da ya shafi wannan masana'anta taku. Amma don Allah ka daure ka gaya mana gaskiyar abin da ka sani tsakani da Allah.
Eh to ranka ya daɗe, insha Allah zan ba ku gaya muku gaskiya akan abin da na sani. Amma fa abin da ban sani ba fa ko kun tambaye ni to ba ni da amsa saboda ban san shi ba.
To
A mai gadi, na ji daɗin wannan bayani naka. A da Allah ko za ka iya gaya mana kamar tsawon lokaci da ka shafe a wannan masana'anta kana aiki?
Eh to ranka ya daɗe, ina ga zan ce na daɗe kuma ban daɗe ba. Don yanzu ina ga kaman kimanin wata 8 kenan da fara yin aiki.
To ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Mutumin da ya yi kimanin wata 8 a guri, ai ba mamaki zai iya ba da labarin abin da ya faru shekara 8. Malam mai gadi, kana sane da cewa Hajiya Aisha matar Wazir, wacce take ita ce uwar gidanku a nan, an kashe ta jiya da daddare? Ka san haka?
Eh, na sani.
Yawwa. Mai gadi, tun da kai kake buɗe ƙofar nan a shiga a fita, ba mamaki na tambaye ka su wane ne suka kwana a wannan kamfani naku na jarida, baka san yawansu ba. Amma na tambaye ka su wane ne suka fita, tun da kai kake buɗe gate, na san za ka san su waye suka fita a daren jiya.
Eh to, a ranar dai ina ga kaman ba wanda ya fita sai dai edita Wazir. Shi kaɗai ne ya fita. Shi ne kuma mijin ita Hajiya Aisha, wanda ita ce shugabanmu a wannan kamfanin gaba ɗaya.
Ko za ka iya gaya mana da misalin ƙarfe nawa ya fita, kuma ya ɗauki kaman tsawon minti nawa kafin ya dawo?
Eh, ya fita misalin ƙarfe 9. Dan a daidai lokacin ina sauraron labaran 9 a rediyo, na buɗe mishi ya zo ya fita. To amma lokacin da ya dawo ma ni na riga na yi bacci. Sai da ya yi ta hon yana ta hon kafin na tashi na buɗe mishi. To ban san kuma wane lokaci ba ne don bacci yana kaina, da na rufe na koma na kwanta abina. Kaji ni yanda muka yi da shi kenan.
To shikenan.
Adalla, mun gode.
Mun gode, mun gode.
Madalla.
Allah ya ba mu sa'a.
Yawwa. Sauka lafiya.
Za a ba ku shayi ne ko za a dafa muku indomi ne?
No, ba ɗaya. Bara mu introducing kanmu ka gane.
Eh, na gani. Na gani.
Ka gane ai. Amma ka kwantar da hankalinka. Muna so za mu maka tambaya ne. Amma ka gaya mana tsakaninka da Allah abin da ka sani. Shin ko ka san wannan mutum? Karɓi, karɓi ka gani.
Ƙwarai kuwa na san shi. Sani na haƙiƙa. Domin duk dare idan zai aikin dare a ofisinsa, yakan zo na haɗa masa shayi da Nescafe. Amma yanzu wajen kwana 3 kenan a jere bai zo nan ba.
To amma mai shayi, ko ka san dalilin da ya sa yau kwana 3 bai zo gurinka siyan shayi ba?
A gaskiya wallahi ban sani ba. Wataƙila ko ba shi da aiki a wannan ranakun.
To alal misali, idan har ya zo gurinka shan shayi, yakan ɗauki minti nawa ne ya zauna ya sha har ya ɓata lokuta ya tafi? Minti nawa yake yi?
Idan ya zo bai taɓa zama a nan ya sha shayi ba, yakan zo da flask ne. Kuma idan ya zo na gani da flask, duk jama'an da suke nan wajen kwastoma da suke shan shayi, ina dakata ba su tukuna sai na sallame shi tukuna kamun nan na ba su, saboda ina ganin kimansa sosai.
Misalin ƙarfe nawa ya saba zuwa?
Eh, yakan zo nan misalin ƙarfe 9. Dan in ya kai ƙarfe 9:30 ma, na kan fidda ran cewa ma zai zo. Sai dai akwai ranar da ya taɓa kaiwa misalin ƙarfe 11 saura, don har na wanwanke kaya ma za mu tashi ya zo.
Za ka iya tuna yau kaman kimanin kwana nawa kenan rabon da ya zo ya sha shayi a gurinka?
Ina ganin kimanin kwana yini na huɗu kenan bai zo nan ba.
Yana jiran mu a ofis, ya mun text.
Wala mun gode.
To madalla.
A tashi lafiya.
To madalla. Allah kiyaye. Sauka lafiya. Ina ganin suna maganar wannan.
A matsayina na lauyan gwamnati, shawarar da zan baku ita ce, ku karɓi abin da za ku karɓa a wurin Wazir. Ku sake shi.
Haba Habibu, haba Habibu, ya za ka zo kana irin wannan kalamai? Kar ka manta cewa wannan aikin fa ba aikin ra'ayin kanmu ba ne, aikin gwamnati ne. Kuma ba mu yi ba sai da muka yi rantsuwar cewa za mu tabbatar da gaskiya. To amma ban katsa hanzarinka ba. Me hujjarka na kawo wannan magana?
Yawwa ɗan gari, yanzu na san na tabbatar cewa kana so ka ci ribar zancen nan. Kuna da shatin hannunsa na cewa shi ya je kashe matarsa? Ko ku kuna da shatin ƙafarsa da cewa shi ya shiga ya je kashe matarsa? Idan ku ba ku da wannan, to tabbas ba ku da hujjar da za ku iya kama shi in aka je kotu. Idan ku ba ku da wannan, to tabbas Kabir Sani Sani shi yake da ƙwaƙƙwarar hujjar da zai kada ku idan aka shiga kotu.
Ranka daɗe, idan ba mu da hujjar da za mu kama shi a kotu, shi menene hujjarsa da mu zai kada mu a kotu?
Saboda abubuwa guda uku da yanzu zan zayyana muku. Na farko, Kabir Sani Sani yana da kuɗi da zai iya biyan duk wani alƙali ko wani ɗan sanda da zai kare shi kuma ya kada ku. Sannan na biyu, yana da manya-manyan mutane da za su tsaya mishi a duk matsalar da ta taso mishi. Sai na uku, ba ku da ƙwaƙƙwarar hujja da za ku gabatar da ita a kotu cewa shi mai laifi ne.
Muna da shaidun da za su zo su ba da shaidodin da suka tabbatar cewar Wazir shi ya kashe matarsa da kansa.
To, wato yanzu dai a taƙaice kuna so dai mu shiga kotu.
Ƙwarai kuwa. Saboda so nake yi ana kotu ana gudanar da shari'a, mu ko muna waje muna gudanar da bincike. Domin idan muka haɗa kanmu za mu yi nasara a kansa.
Za mu iya yin nasara idan muka gabatar da hujjoji da kuma shaidu a kotu. Ba zan ƙi karɓan wannan kes ɗin ba, saboda ni ma'aikacin gwamnati ne kuma kuma ma'aikatan gwamnati ne. Amma shawarar da zan baku a yanzu ta ƙarshe ita ce, ku gaggauta ba da belin Wazir Sani Sani. Sannan kada ku ce mishi komai, ku bar shi ya tafi, ku ci gaba da sa ido a kan shi. Ta nan ina kyautata san cewa za mu iya nasara a kan shi.
Ranka ya daɗe. Tun jiya da daddare nake ta shawarwari da nazari akan wannan matsalar tamu har ya zuwa yau da safe. Shawarar da nake son na bamu a nan shine ya kamata mu shiga kotu.
Akan me za mu shiga kotu?
Bayan hukumar 'yan sanda ba tabbatar da cewa ni na aikata laifin nan ko kuma na sa aka aikata ba.
Dalili na faɗin haka, yallaɓai, shine kotu ce kaɗai za ta iya sawa a rufe wannan fayil ɗin ko kuma ta ce ta kori wannan kes ɗin. Idan ba haka ba, idan ta 'yan sanda ne, sai mu shekara 1000 muna wannan kes ɗin. Kes ɗin bai mutu ba. Amma idan kotu ta kori kes ɗin nan, in aka sake buɗe fayil ɗin, kaga zai zama kamar raini ne ga kotu.
Shikenan. A shigar da ƙarar.
Ranka ya daɗe, gwamnati ce za ta shigar da ƙara ba mu ba. Mu dai abin da za mu tanada hujjoji da za mu kare kanmu a kotu kawai. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. A matsayina na lauyanka, ina ganin ya kamata mu samu wani jajirtaccen lauya wanda ya san aikin shi, ya san shige da fice, yake da ƙoƙari akan irin wannan kes ɗin na kisan kai.
Me zai sa a nemi wani lauya bayan kai ne lauya na, sannan kuma kai ne mutumin da ka sani gaba da baya? Ka san abin da zan iya aikatawa, ka san abin da ba zan iya aikatawa ba.
Ranka ya daɗe, idan na yi hakan ba kasawa ba ne. A gurina ina ganin ci gaba ne. Wannan wacce nake so mu ɗauko mu haɗa kai da ita, ta taɓa gwagwarmaya da ASP Sadiq a baya. Kaga don haka kar ta san kar ne tsakaninsu.
Wace ce?
Sunanta Barista Khadija B. Umar, a garin Kaduna take da zama.
Barista Lukman, na fahimce ka, kuma na fahimci abin da ka zo da shi. Haƙiƙa mai gidanka yana cikin tsaka mai wuya, kuma fitar da shi sai Allah.
Tabbas, ke ma za ki iya fitar da shi tare da taimakon Allah.
Haka ne, sai dai kuma ka zo a watan 7. Yanzu ina cikin hutu. Kuma da na gama hutu ina da kes a hannuna.
Barista Khadija, ajiye wannan hutun naki zaki, ki taimaki wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah da kike gani a jikin hoton, ba shi da abin da ya rage mai a duniya face rayuwarsa. Kin ga kuwa idan ta ƙwace masa shi kenan. Don ba shi da mai tunawa da shi ballantana ya mishi addu'a. Ba shi da kowa.
Barista Lukman, ka kwantar da hankalinka kamar ka kashe ɗan mai gari. An karɓi kes ɗin nan, kuma in Allah ya yarda za a yi nasara.
Ranka ya daɗe. Wannan ita ce Barista Khadija B. Umar. Wannan kuma assistant ɗinta ne Barista Hamza Abubakar.
Ba sai ka gabatar min da Barista Khadija B. Umar ba. Saboda sananniya ce ita a fagen sana'arta. Idan ba zan manta ba, black shine favorite color ɗinki. Saboda mun taɓa haɗuwa da ke a wani function na Bar Association a cikin shekara ta 2011. A lokacin ina ɗan ƙaramin ɗan jarida, kin yi wani speech wadda yanzu ma zan iya zayyano speech ɗin saboda in tabbatar miki da cewa ƙwaƙwalwata ba ta mantuwa.
Ni ma ban mance ba, amma sai dai abin da ya wuce ya riga ya wuce, sai dai a har na gaba.
Ina fatan wannan haɗuwar tamu da ke za ta zama haɗuwa ta alheri. Sannan kuma ina son sanar da ke cewa ba ni na kashe matata ba, dan ina son ta.
Me yasa kake gaggawa sanar da ni alhalin ban tambaye ka ba?
Na sanar da ke ne saboda na san cewa a cikin irin tambayoyin da zaki min nan gaba har da wannan tambayar.
To sai ka jira har na tambaye ka kafin ka sanar da ni, domin gaggawa aikin sheɗan ne. Kuma ina so idan lokaci ya yi ka samu nutsuwa domin ka bani amsoshin tambayoyin da zan maka.
Haka ne. Au, ya kamata ba a ce na nuna miki masaukinki a maimakon in tare kin cika ki da surutu ko? A, barista! Bismillah.